A daidai wannan lokaci muna harabar babbar kotun jiha da ke Bompai.
Nan dai shine harabar babbar kotun ta jiha da ke zamanta a Bompai, ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu, wanda a yau aka ci gaba da zaman sauraron wannan ƙara na waɗannan matasa da gwamnatin Kano ke yi wa tuhume-tuhume har kashi uku.
Kuna iya ganin su a daidai wannan lokaci, kuma tuni aka karanta.
Kwanaki 74 da faruwar wannan mummunan al'amari na kisan waɗannan iyalai su bakwai har cikin gidansu da ke unguwar ta Ɗorayi Ciranci. A yau dai an gurfanar da waɗanda ake tuhumar su uku a gaban babbar kotun jiha wadda ke zamanta a Bompai, ƙarƙashin mai shari'a Nasir Saminu. Tuhumar dai ta fara ne da cewa a ranar 17 ga watan Janairu na shekarar nan da muke ciki, waɗanda ake tuhumar su uku ƙarƙashin gawurtaccen madugunsu Umar Awali Bareka, sai kuma Yakubu Ɗayyabu. Ana tuhumar su ne da laifin haɗa kai tare da kutsawa gidan marigayiya Fatima Abubakar da ke unguwar ta Ɗorayi Ciranci, a inda suka yi mata kisan gilla ita da 'ya'yanta su bakwai. Kuma ƙarin wani rashin imani da rashin tausayi, suka jefa jaririnta a cikin rijiya bayan da suka tabbatar da sun hallaka iyalan baki ɗaya. Bayan an karanta musu wannan tuhuma, Umar Awalu da aka fi sani da Bireka ya bayyana cewa lallai shi ya aikata wancan al'amari, yayin da sauran mutum biyun kuma ya bayyana cewa ba su san komai a cikin al'amarin ba. Sai dai dangane da wannan batun kisan gilla mai matuƙar ɗaga hankali da ya haifar da jimami da kuma zulumi a zukatan al'ummar Kano har ma da wajenta. Bayan musun da ragowar mutum biyun suka yi, kotun ta saka ran 22 ga wannan wata da muke ciki domin dai ci gaba da saurare. Tuhuma ta gaba kuwa ta fara ne da cewa a ranar 11 ga watan Nuwamba, shi dai wannan rikakken mara tausayi Umar tare da jagorancin abokanan tuhumar da ake yi masa su biyu a unguwar Sabuwar Gandu a nan Kano suka yi amfani da ƙarfin tuwo inda suka yi wa wata yarinya mai suna Hafsatu fyaɗe, al'amarin da ƙarshe sanadiyar mutuwarta. Ƙarin wani rashin imani daga bisani Umar Awali Bareka da kuma shi Yakubu Ɗayyabu suka ƙwaƙule mata ido tare da kaiwa shi Isiyaku Ɗayyabu idanun waccan yarinya domin su yi tsafi da shi, duk wadda cewa wannan yarinya tana a matsayin ‘yar uwar shi Umar Bareka ne. Umar har wa yau ya amsa cewa ya aikata haka, yayin da Yakubu Ɗayyabu da kuma Isiyaku Ɗayyabu suka yi musun wannan tuhuma. Ranar 27 da 28 ga wannan wata da muke ciki dai za a dawo kotun domin dai fara gabatar da shaidu. A tuhuma ta uku kuwa an tuhumi Umar Breka dai har wa yau da laifin haɗa kai domin aikata laifi a inda suka je unguwar Tudun Yola gidan wata amarya tare da rakiyar waɗannan dai mutum biyun har wa yau, a inda suka banka wa gidan wuta, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar ita wannan baiwar Allah da kuma abokiyar zamanta duka dai a rana ɗaya. Duk wadda cewa tana zaman mahaifiya ne ga shi Umar Breka. Sai dai a wannan gaba ne Yakubu Ɗayyabu da aka fi sani da Wawu da kuma Isiyaku Yakubu suka ce lauyoyin da suka tsaya a gaban kotu, barista Aminu Suleiman Tunkuyau da abokin aikinsa, ba su ne lauyoyin da suke tsaya musu a kotun ba. Dalilin kenan da mai shari'a Nasir Saminu ya bayyana cewa tun da dai al'amarin haka yake, kotun ta saka ran 20 ga wannan wata na Afrilu domin dai a ranar ne idan hakikanin lauyoyin da suka ce su ne lauyoyinsu sun zo kotun a karanta musu ƙarin wannan tuhuma. Duk da yake dai shi jagoran aikata wannan rashin imani da rashin tausayi Umar ya amsa cewa ya aikata wannan laifi da ake tuhumarsa da shi. A dai waccan rana idan Allah ya kai mu za a ci gaba da saurare. Wanda daga nan ne dai mai shari'a ya umarni da a sake mai da su gidan ajiya da gyaran hali kafin waccan rana.
An gabatar da cases ne guda uku. So cases guda biyu a yau sun musanta, wanda kuma daman ba ma zaton su ce sun yi. Kuma a wannan lokacin mu yanzu mun riga mun gaya kotu za mu kawo shaidunmu, an ba mu kuma ranaku guda biyu don mu tabbatar da laifin nan da suka aikata a kansu. Wannan shine laifi na fyaɗe da kisan kai da cire ido na ɓangaren dama na wata yarinya Hafsat Auwalu, wadda suka kashe ta, suka yi mata fyaɗe kuma suka cire idonta domin mu'amala ta tsafi. Shi kuma kes na biyu wanda yake shine wanda suka aikata shi a Ciranci Ɗorayi, wanda suka kashe Malama Fatima tare da 'ya'yanta guda shida. Wannan kuma inda in kun gani shi wanda ake tuhumar na farko a Umar Auwalu ya yadda duk ya aikata. Babu wanda bai yadda ya aikata ba. Amma sakamakon girma da ɗaukaka da Allah yi wa ran mutum, babu yanda za a yi mu kuma kawai ba mu kawo shaidun da za su tabbatar ba, kotu ta karɓi wannan a ikirarin nasa.
Duk da ya yi ikirari, to amma haƙƙinmu ne mu ƙara tabbatarwa ta hanyar kawo shaidu su tabbatar da an yi kisa. Wannan yana nuna su kansu masu kashe mutane irin daraja da ɗaukaka da Allah yi wa rayuwar ɗan adam, wanda ko da mutum ya ce ya kashe ɗin, kotu za ta ce eh, mun ji ka ce ka kashe, amma mu mun ƙaddara baka kashe ɗin ba, sai an kawo shaidu. To wannan haka aka yi. Su kuma na biyu da na uku sun ce ba su yi ba. So wannan su kuma daman duk shaidun a haɗe suke, kuma muna da shaidu waɗanda suke masu ƙarfi waɗanda za su tabbatar da wannan laifin a kansu. Kowa ya kalli irin wannan laifin da za a ce an shiga gidan mace an kashe mutum shida, ba laifi ba ne da za ka kalle shi kawai ka ce mutum ɗaya ne ya aikata shi. Irin ƙaramin tunani zai gaya wannan. Kuma dukkanin bincike da 'yan sanda suka yi muna da shi, yana hannunmu. Kowanne abin da i gaya wa 'yan sanda za mu zo mu gabatar da shi lokacin da muka gabatar, za ku ji me suka ce wa 'yan sanda. Don haka i fara ma magana cewa a'a shi kaɗai ya aikata wannan, wani labari yake yi. Amma abin da muke da shi daga binciken 'yan sanda da za mu gabatar ba abu ba ne da ya aikata shi shi kaɗai.